والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه إلى الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana numfashi zuwa ga wannan lokaci mai albarka, wannan rana ta Laraba, a lokacin da muka saba gabatar da darasi na littafin Riyadus Salihin, wanda kuma mun riga mun rufe tun satin da ya gabata, kuma muka ce ya kamata mu ɗan tattauna game da ainihin wato abin da ya shafi Ramadan. Kuma ina ga an ɗan manta ne, dan a lokacin ma mun ce maudu'in shine kaifa nastaqbilu ramadana. Ina ga haka na faɗa a lokacin. To na ji sanarwa ya ɗan bambanta. To kuma ni akan haka ɗin ne na shirya mu ɗan tattauna akan wannan, gwargwadon abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ainihin dacewa kai. Allah kai mana muwafaka. A babu shakka, idan mun duba a kwanakin da muke ciki, muna ainihin fuskantar ainihin gabatowar wato wani babban bako wanda za mu ce ma yana bayan gari, shine watan Ramadana. Watan Ramadana ya riga ya gabato. Saninmu ne watan Ramadana wata ne mai ainihin cike da ɗimbin albarka. Wata ne na Alƙur'ani mai girma, wata ne wanda ainihin wato na kyaututtuka da kuma ƙoƙari da kuma ainihin wato yawaita sadaka. Wannan wata babu shakka yana ainihin buƙata a gunmu mu yi masa ainihin shiri ko tanadi na musamman don ainihin tarbansa. Musamman ma waɗanda suke sahun gaba wajen tarban wannan wata mai albarka, daga cikinsu akwai ainihin sinfi guda biyu. Wannan su ne kuma ainihin wato masu hali, mawadata kenan, da kuma ainihin wato malamai makaranta Alkur'ani. Waɗannan su ne sahun gaba wajen tarban wannan wata mai albarka. Idan ana maganan ainihin wato yawaita sadaka da kyaututtuka da taimakawa ainihin miskini da ainihin na ƙasa, kaga wannan ana maganan ainihin masu hali kenan, da ciyarwa da shayarwa. Da kaga ana magana ne ainihin wato na hali, magana ne na ainihin na dukiya. A ɗaya ɓangaren kuma, idan ana magana ainihin wata ne na Alƙur'ani mai girma, kaga ana magana ainihin malamai makaranta Ƙur'ani kenan. Daman fagensu ne kuma ainihin a kakansu ne ya zo, kaga sai a baje kolin Ƙur'ani ta ainihin karantawa, tare da ainihin fassara ma'anoninsa da kuma ainihin tsayuwa cikin dare da Alƙur'ani ɗin. Waɗannan mutane guda biyu suna sahun gaba wajen ainihin wato tarban Alƙur'ani a watan Ramadana mai albarka. Amma idan ya zanto ba ka da wannan, ba ka da wancan, ma'ana ba ka nan ɓangaren, ba ka ɗaya ɓangaren, to ban san me za mu ce ba. Ba ka cikin masu ainihin wato ƙoƙari wajen aikin alkhairi, taimakawa ainihin gajiyayyu, ciyar da miskinai, yawaita sadaka da duk sauran ayyukan lada, ba ka cikin masu wannan. Ƙilan saboda Allah bai hore maka wannan ɓangaren ba, kuma ka yi rashin sa'a ba ka cikin masu ƙoƙarin su zauna, su dage, su nace da karanta Ƙur'ani a wannan wata mai albarka. To kaga ba mu san ajin da za mu ajiye mutum a wannan ba. Allah tabaraka ta'ala ya mana jagora. Domin ɗayan ɓangarorin nan idan mutum ya kasance yana ciki, to babu shakka za a more shi, za a amfana da shi, za a amfana da shi.
Kuma har kullum shi ɗan adam ana so ya zanto mai amfanarwa. Mafi alkhairin cikin ku shine wanda ainihin wato ake amfanarsa. Kaga mai taimakawa na ƙasa, mai yawaita sadaka, mai yawaita ciyarwa, shirya abincin buɗe baki, kaga wanda kaga yana amfanarsa. Haka nan kuma ainihin wato makaranta suna jamu ainihin ƙilan tahajjud, qiyamul layl, asham, karanta Qur'ani ana fassara ma'anoninsa, haka duka ga ana amfanarsa. Alal aqalla idan ba ka cikin waɗancan guda biyu, to kasance na uku cikin wato masu ainihin wato amfana da abin da ake karantawa na Qur'ani. Ka dinga raɓar gurin da ake karantawa, kana jin ma'anonin Qur'ani, kana ainihin raya zuciyarka da ainihin kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma in to ba wannan ba, to shi abun sai addu'a. Yaya za mu fuskanci watan Ramadana? Da me za mu tarbe shi? Wani shiri za mu yi masa na tarban wannan wata? To daga cikin abin da ya kamata mu shirya don tarban wannan wata mai albarka, akwai wato muraja'a na Alkur'ani mai girma. Yawaita karanta Alkur'ani mai girma. Saboda me? Daman wata ne na Alkur'ani. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yaziduhum min fadli. Kaga wannan aya tana nuni ga ainihin wato falalan makarantan Alkur'ani, masu karanta Alkur'ani mai girma. Saboda haka ayar mata faru da cewa ainihin innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle masu karanta littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan sannan aka jono da cewa kuma wa aqamus salata. To babu shakka karanta littafin Allah Tabaraka wa ta'ala abu ne mai matuƙar muhimmanci, ko da ko ba a Ramadana ba ne, musamman ma a cikin watan Ramadana, wata mai alfarma, watan Alqur'ani. Kuma labudda ya zanto karanta shi ya kasance kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yayi umarni kuma yayi masahabbansa wasu shi da cewa duk mai son karanta Alqur'ani ɗanye sharaf yadda ake buƙata, to ya kwaikwayi karatun Abdullahi bin Mas'ud. Ta kenan ashe akwai bukatan mu koyi karanta Qur'ani din, dan ya zanto ainihin wato mun karanta shi daidai. Kuma a wata aya kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Alam tara kaifa, ba ka gani ba ne kai mai karatu, kai mai sauraro, kaifa daraba Allahu mathalan, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali na kalma da dada, wato kamar bishiya ce wacce take ainihin wato daddada, wanda wannan bishiya asluha sabit, tushenta yana kafe a ƙasa, wa far'uha fis sama, rassanta kuma suna ina? Suna sama. Tana ba da amfaninta a kowane lokaci, a kowane shekara, da izinin ubangijinta. Idan mun kalli wannan ayar da Allah ce alam tara, za mu ga ainihin wata istifham ne, sai kuma lam annafiya ya shigo a kai, wanda wannan yana nuni ga ainihin wato mahimmancin abin zai biyo baya, nuni ga mahimmancin abin zai biyo bayan wannan. Zai kawo ainihin istifham, sannan kuma ainihin lam annafiya ya shigo a bayansa.
Don mu san abun da ya biyo bayan nan abu ne mai matuƙar wato muhimmanci. Wace irin bishiya ce da ake ainihin magana a kanta, tana kafe a doron ƙasa, rassanta na sama, kuma tana ba da amfani a kowane lokaci? Sannan kuma saninmu ne kowace bishiya, kowace ice tana buƙatar ainihin mai shayarwa don ta ainihin ƙara bunƙasa, don a amfane ta, don a more ta. To wannan bishiya da ake magananta a nan, ya kamata mu gano ainihin ruwan da ainihin za a shayar da ita don ta ƙara kahuwa, ta ƙara ainihin ba da ainihin ma'ana. Wannan ruwa yana cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alquran. Wannan shine ruwan da za a shayar da wannan bishiya, tilawatul qur'an. Allah ya yi umarni mu kasance cikin musulmai masu miƙa wuya ga al'amuransa gabaki ɗaya, sannan kuma ya yi umarni mu zanto masu ainihin karanta alƙur'ani mai girma. Yanzu mun gano ruwan, ya kamata mu gano bishiyan. Bishiyan kuma shi ne ainihin ɗan adam ɗin da ke karanta alƙur'ani ɗin. Ɗan adam ɗin da aka saukar masa ƙur'ani ɗin, to shi ne asalin bishiyan. Asluhu sabit, ga shi nan a doron ƙasa a nan duniya, ko ba ka ba, yana kai yana kawowa, amma far'uha fi sama, domin daga sama wahayi yake zuwa ma ainihin ɗan adam, yakan karɓan wahayi daga wahayin Allah daga sama, kuma yana amfana, ko ba ka ba. Qur'ani kuma ainihin mai sauƙaƙe daga ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ruwan da aka saukar da shi daga sama, wanda ke ainihin ƙara kafar da ɗan adam a doron ƙasa, ya ƙara kuma ainihin amfana, tunda me ya karɓi ainihin Qur'ani mai girma, yana kuma karanta shi, to babu shakka zai ainihin me zai amfana sakamakon ainihin wato karanta shi. Ban za mun fahimta ba. Wannan hikima ce Allah tabaraka ta'ala yake ainihin buga mana misali da shi. A zaman shi misali amfaninsa shine ya kusanto maka da ainihin nesa, shine amfanin misali. Bisa ga wannan za mu ƙara fahimtar mahimmancin ainihin wato karatun Alƙur'ani a kowane lokaci, musamman kuma a wannan wata mai albarka, wata Ramadana. Tunda Allah ce shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kaga a cikin sa ne ka cankan aka sauka da Qur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa ga ainihin Baitul Izza. Wata ne na Alqur'ani mai girma. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarak. Duk cikin ainihin wato Ramadana ne. Saboda Ramadana ya shahara da Qur'ani domin wata ne na ainihin me na Qur'ani din gabaki ɗayansa. To saboda haka ya dace kuma ya da muhimmanci matuƙar gaya wannan wata na Qur'ani in ya shigo muna azumtar sa, to zai zanta kuma a lokaci guda muna ainihin wato ƙara mu'amalantar ainihin Qur'ani fiye da ainihin lokutan baya. Dan tare suke tafe. Tare suke tafe. Shi Ramadana muna azumta ainihin yininsa ga baki ɗaya. Darensa kuma sai mu ainihin raya shi da ainihin mai da Qur'ani. Domin daman su ma'abuta Qur'ani sun fi mu'amalantar Qur'ani da ainihin wato da lokutan dare ba lokutan rana ba. Sun fi bashi lokaci fiye da ainihin ranan. To kenan ashe ana buƙata da yini a watan Ramadana muna cikin azumi, Dare kuma fa muna ainihin wato Qur'ani. An fahimta? Shi yasa da Allah tabaraka ta'ala ya maganan azumi, shine as-siyam ko kuma as-sawm, ya ka mana sigogi kaman guda biyar na shi azumi din. Akwai ne da siga ainihin wato da lafazin tasumu, akwai ne da lafazin yasumhu, akwai lafazin sauman, akwai lafazin siyaman, akwai lafazin kuma ainihin wato as-siyamu. Aka siga nawa? Siga biyar. Waɗannan sigogin guda biyar sai ainihin ya karkasa su. Sigar tasumu ya ambato mana ita sau ɗaya, sigar yasumhu ya kawo shi sau ɗaya, sigar sauman ya kawo shi sau ɗaya, sigar siyaman ya kawo shi sau ɗaya. Nawa kenan? Hudu. Sigar siyamu kuma sai kawo shi sau takwas. Idan hada sun zama nawa kenan? 12. Mu ɗau siga na farko mu gani. Sigar tasumu, Allah ce faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kaga wannan ɗaya kenan. Sigar yasumhu, sai Allah ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sigar sauman, sai Allah ce fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Sigar siyaman, sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajza'un mislu ma qatala min an-na'ami yahkumu biha zawa adlin minkum hadiyan baligh al-kaaba aw kafaratu it'amu masakina. Sai ce aw adlu zalika siyaman liyadhuqa bala amri. Aga shi ma siga ɗaya kenan. Yanzu mun samu sigogi nawa kenan? Hudu. Ko da ainihin ambato guda guda. Sai siga na biyar shine mai as-siyamu. Wannan shine ainihin yazo da ainihin hasso takwas. Na farko Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Mahalli na biyu Allah ce uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. Uhilla lakum laylatas siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai ce me? Thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga mun samu nawa kenan? Uku. Mahalli na huɗu shine wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla waman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Kaga yanzu mun samu nawa kenan? Biyar. Mahalli na shida sai Allah ce faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Cikon na takwas, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini min qabli an yatamassa. Haka takwas kenan. Idan ka ɗau takwas idan ka haɗa da wancan huɗu nawa kenan?
12. Yanzu wannan maganar Ramadana kenan mun ajiye anan. An ambata mana kalmar azumi sau 12. Sai mu zo maganan shi kuma Qur'anin da aka ambata a wannan watan da ya zo da wannan wata ɗin. Akwai siga kamar guda uku. Akwai sigar da ya zo da ainihin Qur'anu, bi ma'ana Al-Qur'an. Akwai kuma siga da ya zo da ainihin nakira, Qur'anan, Qur'anan. Akwai kuma siga da ya zo ainihin Qur'anahu, Qur'anahu. Sigogi na guda uku. Sigar Al-Qur'an kaga ya zo har sau 58 a Qur'ani. Kaga wannan aje shi gefe, aje ja masa layi tukunna. Sai sigar Qur'anan, sigar Qur'anan shi kuma ya zo sau nawa? Sau 10. An fahimta? Ya zo sau 10. Shi kuma Qur'anahu ya zo sau nawa? Sau 2. Idan mun duba misali mun ɗau Qur'anan da ya zo sau 10. Akwai da Allah ke cewa inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kaga ɗaya kenan. Walau anna Qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta. A guri na uku, wa kadhalika anzalnahu Qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min al-wa'id la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Amma hali na huɗu ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muks wa nazzalnahu tanzila. Guri na biyar ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Sai Allah ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Ba ci kwanta da kenan ba? Na goma ta Allah ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kaga goma kenan. Sai qur'anahu guda biyu a gefe. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. Idan ka ɗau biyun nan da goma ka hada sun zama nawa kenan? 12. Wannan akan me kenan? Kan Qur'ani. Azumi nawa muke da shi? 12. Idan ka ɗau 12 azumi da 12 Qur'ani ka hada sun baka nawa kenan? 24. Kai kuma a rayuwa awa nawa kake da shi a kullum? Awa 24. Kenan ana gaya maka an turo ka ne ka bauta ma Allah 24 hours. An fahimta? Musamman ma a wannan watan Ramadana da ranar azumi da kuma fa Qur'ani. Babban abin da dace kenan. Rana azumi dare Qur'ani. Awa 12 na yini na azumi, 12 na ainihin dare kuma ainihin na Qur'ani. Kaga nan ba karamar hikima bace a nan gurin. Ba karamar hikima bace. Dama Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Babu wani hikima da Allah ya sa ya halicci dan adam da aljan face kawai su bauta masa, shine hikimar. Babu wani hikima na biyu. Hikimar kawai shine a bauta masa. Wannan hikima ita ce kaɗai ta sa ainihin Allah ta'ala ya samar da mu. To sai mu ainihin kashe rayuwar gabaki ɗayanta ainihin haka. Shi yasa ma idan mun duba da wace kalma ake shiga musulunci, me mutum zai fita shiga musulunci? Kalmar shahada shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ko ba ka ba? Allah da ikonsa, idan mun kalli wannan kalmar ta shahada da idon basira, wallahi za mu ga misalin Shine irin misalin da makaranta a yanzu na Qur'ani da ainihin da azumi. Saboda in ka ce la ilaha illallah, idan kai fede harufan za ga harufa ne guda nawa? Harufa 12. Harufa ne guda 12 daga la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah shi ma harafi 12. Kaga idan ka ɗau 12 da 12 ya zama nawa kenan? 24. Da wannan alƙawarin ka shigo musulunci. Saboda haka aka ce wata Ramadana ya shigo, to yana daga cikin wato babban abun da ya kamata musulmi ya tanadar masa shine nacewa da kuma duƙufa wajen karanta littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama ana son ka da yin wannan a kowane lokaci. To amma idan Ramadan ya shigo kuma fa, sai ka ainihin ƙara ƙaimi akan ainihin baya. Saɓani yadda muke yi fa, idan azumi ya shigo ga mahallai na da dama ga sunan na ainihin karanta na tafsirai da sauran bayanai, ana nan abun ana cikawa da sauransu, amma Ramadan na fiɗa shi kenan, wani da shi da ya buɗe Qur'ani kuma to sai illa masha Allah. Kaga ya buɗe Qur'ani karantawa to sai illa masha Allah, in ba a yi sa'a ba sai baɗi. Kaga wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Dan mutum zai iya shiga cikin jerin waɗanda Allah wanda annabi da kansa zai kai ƙaran su gaban Allah tabaraka wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. To ana so a dinga mu'amalanta sa kowane lokaci. To amma wannan lokacin shigo na azumin Ramadana, to an so a ribanya ainihin wato a wannan ainihin mu'amalanta din, a ƙara ainihin danƙon zumunci tsakaninmu da ainihin Alƙur'ani. Shi yasa al-Imam Tirmidhi a cikin wato Jami'us Sahih nashi daga hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ƙara masa yarda, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara harfan min kitabillah falahu biha hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Kaji wannan garaba safa. Za ka karanta littafin Allah kuma a baka ainihin lada mai ɗimbin yawa. Duk wanda ya karanta littafin Allah to za a ba shi lada a sakamakon wannan karatun. Kuma ka sani cewa shi aikin lada ninninkawa ake hassau 10. Idan ka zo da abu ɗaya sai a ninka maka ainihin riɓi 10 a baka. Har annabi ya ba da misali, ya ce la aqulu alif lam mim harfun. Idan nace kowane harafi na Qur'ani in ka karanta za masa ainihin lada 10 nan a madadin harafi ɗaya, to kada ka yi tsammanin cewa in ka ce alif lam mim harafi ɗaya, ya ce walakin alifun harfun, lamun harfun, wa mimun harfun. Kaga daga faɗin alif lam mim kana harafi guda uku. To tunda kowane harafi an ce za baka lada 10, idan ka karanta harafi guda uku lada nawa kenan? Kaga 30. Daga alif lam mim nan kadai harafi 30 cikin ƙasa da ainihin minti ɗaya, ko ba ka ba, lada 30. Tun safe zuwa yanzu cikin ƙasa da minti ɗaya wani abu ne kai ka ci riban naira 30? Ƙasa da minti ɗaya zai wahala. Amma ga kana zaune kana karanta wannan littafi kawai daga harafi uku na an baka ainihin lada har guda 30. Kaga irin wannan albarka daga cikin wannan kasuwan, daga cikin kasuwan Alqur'ani mai girma. Kai tun kafin ma ka shigo Bakara din, ai tun daga basmalarka, Bismillahir rahmanir rahim, daga nan kadai ka buga harafi nawa? Harafi 19. 19 sau 10 nawa kenan? Kaga 190, ko ba ka ba? Da basmala kadai yana harafi 19, kuma an ce kowane harafi za baka lada 10 10.
Ka kenan 10 so 19 kenan, ko ba ka ba? To daga bismillah kawai ka sa lada 190 aljihunka, baka ma shiga Fatiha ba, balle ka shiga Bakara, balle ma ka ce ka sauke Qur'anin gabaki ɗaya. Kaga ba ƙaramin lada za samu ba. Idan ka samu a bismillah lada 190, ina ga ka ɗauka tun daga alhamdulillah rabbil alamin har zuwa minal jinnati wan nas, nawa za ka samu? Harafi nawa? Da malai suke cewa alal aqalla akwai harafi 314,182 harafi kenan, daga bango zuwa bango ka zama harafin Qur'ani 314,182. To yanzu sai ka ɗau tun daga farko ka dire har minal jinnati wan nas, ka buge harafi 314,182. To ka buga yi sau 10 sai baka nawa? Inda kowane harafi lada 10 za a baka. In ka nawa zai baka? Eh? Kusan fa a lissafi na nan kusan lada kana magana 3,141,820. Wannan idan kai sauka sau ɗaya, 3,141,820. Kaddara wannan kai to shike ne yanzu Ramadana na shigowa, tunda watan Qur'ani ne, na sha alwashin zan so Qur'ani cikin ainihin Ramadana. Tun daga 1 ga Ramadana har zuwa ƙarshe zan yi iyakan yin ga cewa na sauƙi na yi sauka ko da ɗaya ne. To sai ka samu ka yi sauka ɗayan, to ka ga ladan fa, ladan 3,141,000 da ‘yan kai, wanda kuma ba abin mamaki ba ne wannan watan ya ƙare ba ma miliyan 3 ba, 141,000 na sama makila mai shigo hannunka ba, ko ba ka ba? Ba abin mamaki ba ne in wani ya samu wani ya samu ba. To amma wannan da yake na lahiran Allah, in dai kai kuma Allah zai baka. Da Allah akwai asara cikin wannan? Haka ba ƙaramin garabasa ba ne. To ashe kamata yayi, to shikenan tunda Ramadan ya shigo, alal aqalla ko da a wajen Ramadan ban samu na yi sauka, amma wannan watan zan dinga ware lokaci na musamman kullum in karanta hizbi kaza a kullum kafin na fita. Alal misali, ila in ka fita baka lokacin dawowa sai dare ko yamma, to kai wani ɗan lokaci ko da na minti 30 ne kafin ka fita, ka karanta wani adadi na ainihin wasu surori ko su ayoyi na Qur'ani ka ajiye, gobe ka dawo ka ɗora, jibin ka dawo ka ɗora, har kafin Ramadana kaga ka sauke shi. Kaga in kullum izin bibi ne ma, kaga ka sauke abin nan a wata guda, ko ba ka ba? In kullum izin bibi ne ma, bale ma za ka iya fiye da haka. To in ka samu wannan saukan kaɗai haka ne, idan baka samu abun da ka je nema na abun duniya ba, to ka samu na lahira na wannan da ka nema, wannan ka nema. To bale ma a ce Allah ya baka dacewa, kana ƙoƙari duk watan duniya ma ka yi sauka sau ɗaya. Duk watan duniya ka yi sauka sau ɗaya. Yanzu a Ramadan, a watan Ramadana kadai ka yi sauka ka samu lada nawa? 3,141,820. To ka buga wannan miliyan 3 ɗin da 141,820 ɗin nan sau 12. Kaga nawa za ka samu? Kaga ana magana kusan 37,701,840. Kaga wannan duk shekara kana da ainihin A cikin account ɗinka na lada ɓangaren Ƙur'ani kaɗai kana da miliyan 37 da dubu 700. Banda maganan ladan sallah, banda maganan ladan azumi, banda maganan ladan sadaka, banda maganan ladan zakka in Allah ya hore wannan, banda maganan ladan sada zumunci, banda ga suna ayyuka alkhairi ga sunan daban da su. To ga ashe wannan ba ƙaramin jari ba ne a rayuwar ainihin wato musulmi. An fahimta? Shi sa ake so rayuwar gabaki ɗaya Qur'ani jagorance ta. A zama karanta Qur'ani, Qur'anan sau 10, Qur'anan sau 12, ya zama ainihin 12. Alqur'anu ko kuma Qur'anu sau 58. Idan ka ɗau 12n nan da wannan 58 in ka haɗa su zai baka nawa? Eh? 70. Zai baka 70. Ga 12 ga 58, zai baka 70. To wannan haka ishara daga iya rayuwar da Allah ya bawa galibin al'umman nan shine ainihin daga 60 zuwa 70. Haka hadisi nuna ba? To an so wannan shekarun gabaki ɗaya Qur'ani ya zama ainihin mai jan akalanta. Kuma ka bashi miza na musamman a sahun gaba. Bai so ka ce ainihin sai na rasa abun yi, to shi ke bari a daga lokaci. A'a, ba ka yake ba shi. Idan to a kullum shi yana sahun gaba, da shi ake farawa, sauran abubuwa su biyo baya. Dan duk abin da biyo baya sai samu albarka. Kaga abin da ake so a gare mu kenan, mu ƙara ainihin wato ƙaimi wajen mu'amalanta Qur'ani, musamman ma a wannan wata mai albarka. Ɗaya daga cikin wato magabata manyan tabi'ai ana kiransa Sabit al-Bunani, ɗalibin, idan ba manta, ɗalibin Anas bin Malik, ɗalibin Anas bin Malik. Shi a tsarinsa kafin Ramadana ya shigo, ma'ana a wajen Ramadana kenan, duk sati sauka sau ɗaya yake, duk satin duniya sauka sau ɗaya yake. Ma'ana sai da Ƙur'ani ya kasa kashi 7, kullum kashi ɗaya, duk sati ya yi sauka sau ɗaya, duk sati sauka sau ɗaya. Idan aka ce yau 1 ga watan Ramadana, Ramadana ya shigo, to sai ƙara duk kwana 3 sauka ɗaya, duk kwana 3 sauka ɗaya, har aje 20 na farko. Kaga a nan sai samu sauka nawa kenan? Maganar sauka 3 ake ko? A sauka 7 kenan ko? Idan an shigo goman ƙarshe 21, daga nan kuma sai ƙara ainihin ƙaimi kuma, tunda an ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, sai ƙara. A nan kuma kullum na duk awa 24 sai sauƙi Qur'ani sau ɗaya har ayi goman ƙarshe. Daga yadda ainihin magabata suke ba da muhimmanci wajen mu'amalar Qur'ani. Kaga ko da ba za mu iya wannan ba, ga wani hanya mai sauƙi wanda bai kai wannan ba, a wata dai a samu sauka sau ɗaya, ina laifin haka? Kullum da izib 2 wallahi ba zai gagare ka karanta ba, ba zai gagare ka ba, kullum izib 2. Haka wannan bawan Allah ya ainihin tafiyar da rayuwarsa ga baki ɗaya. Da ajali ya riske shi yana kwance a ranar da Allah zai karɓi rayuwarsa, tun asuba jiki ya matsa, jiki ya zafi da yawa, ciwo ya matsa. Ga ɗansa Muhammad yana kusa da shi, shi ka ginyansa. To da ya ga uban yana cikin wani hali, sai ya fara yi ma uban ainihin talqini na kalmar shahada.
Yana masa talqinin kalmar shahada, amma uban bai ansawa, bai ansa ba. Shi sai yake ji uban ya ansa kalmar shahada, shi ya ƙyale shi, saboda zai ainihin kalmar ta ƙarshe shine mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tun safe ana abu ɗaya ina masa talqini, Sabit bai ansa ba, yana nan kunci. Kuma shi da kuma yana ganin yadda abubuwa suke tafiya, inda ciwon yake kai ga kawowa, har zuwa yamma aka wuni a haka. To ashe duk wannan talqinin da ainihin shi dan yake ma mahaifin, uban fa na ji, yana ji bai ansa ba ne. To a can ƙarshe sai ce da shi, da'ni ya Muhammad fa inni fi akhir hizbi al-akhir min al-Qur'an al-azim. Ce ƙyalayin tukuna, na kawo ƙarshe ƙarshen hizbi na ƙarshe cikin Al-Qur'an. Ashe tun safen nan shi daga bakara ya ɗauko ta. Yana so kafin dai ya ga a yau in an je ƙarshe ya samu shi mai ya sauka na ƙarshe shi ma. Kai ka ce yana so yin musabaqa ne da ainihin wato malakul maut. Ce ƙyalayin tukuna, ina hizbi, ina ƙarshe ƙarshen hizbi na na ƙarshe cikin Al-Qur'ani. Ashe ya dire. Yana isowa minal jinnati wan nas, ba ya hada ba, sai Allah ya shi rayuwarsa. Dan Allah an ci riba ko ba ci riba ba? Rayuwa ta albarka. Saboda me? Yadda ya mu'amalanci ainihin wato littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba mu iya irin nasu ba, mu kamanta, mu kamanta, mu kamanta. Wani sahabi ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina hanyar tafiya dawowa daga Madina, na ga dare yayi min sanan sauka, na yara zango a wani gari a bayan gari ana kiransa Barha. Na samu gindin bishiya na share, sai na kwanta, idan gari ya waye in ƙara so Madina. Yace amma ha ban san wannan gurin tsohon makabarta ba ne, ban san da haka ba. Yace amma ina kwance cikin dare sai nake jin sautin karatu ana karanta tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, har zuwa ƙarshen sura. Ana karanta wannan sura. Yace ina jin wannan ƙira'ar daga cikin ƙasa yake sauti yake fito min, ba wai a sama yake zuwa ba. Inda yake kwancen daga ƙasa sautin yake fito masa. Sai annabi ya ce na'am. Yace ƙwarai haka ne. Yace innahu kana yaqra'uha fi dunya wa shafi'at lahu wa kana ta'nisuhu fil akhirah. Yace gurin tsohon kabari ne, me wannan kabarin ya kasance yana yawaita karanta wannan sura mai albarka tabarak, kullum sai karanta ta, kullum sai karanta daraja karanta wannan sura, yana son karanta wannan sura kullum. Saboda haka wannan sura ta yi masa ceto a gun Allah Tabaraka wa ta'ala bayan mutuwarsa, ta yi mar ceto, kuma shine take ɗebe masa kewa yanzu cikin ainihin kabarinsa. Sautin da ka ji kenan. To haka waɗannan duka ga fawaid ne masu matuƙar muhimmanci dangane da ainihin wato karanta Alƙur'ani mai girma a kowane lokaci, musamman ma ainihin a wannan wata mai albarka. Kuma tun da wata ne na ainihin Ƙur'ani, dama can ana buƙatar idan za mu karanta mu dinga masu tadabburi, mu dinga sanin ma'anoninsa, don zai ƙara ainihin raya zuciya. Idan ka ga musamman a wannan wata na mai albarka, ga ko ina ana ayi gashi guran majalisu na tafsiri ga sunan barkace, ana karantar da mu ainihin ma'anonin Qur'ani din, dan zuciya mai ƙara ainihin rayuwa da wannan. Ana buƙatar wannan ga musulmi, ka zanto mai karanta shi, ka zanto kuma ainihin ne mai fahimtar ma'anarsa.
Ko ana karanta ana fassara kana jin ma'anarsa kana fahimta, zuciyarka na cigaba da rayuwa, ko kuma kana karantawa din kana kuma an tadabburin me Qur'anin yake faɗi, duk ya karaya zuciya. Kisa al-Imam Dahhak bin Muzahim, idan gari ya waye aka wuni rana ya faɗi, in ya shiga ɗakinsa sai fashe da kuka. Yana kuka har a ji muryarsa a waje. Ai ba suna tambayarsa, alama tafki ya Imam, me ke faruwa? Kana kuka? Sai ce abun da sa nake kuka shine rana ya hudo kuma ya je ya faɗi. Tun daga hudowar sannan zuwa faɗuwar sannan, ni ban san wani aiki ne takamamme na gabatar ma Allah ba wanda na san ya karɓa, bale har in ce an ɗaga min wannan aiki na alkhairi ya je sama, na ƙaru a cikin ainihin mizanin ma'auni na. Alhali Allah na cewa ilaihi yas'adu alkalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Wannan aya na iya turta ya fahi da kuka. Shin yanzu a wannan yinin gabaki ɗaya har ya aikata amalu salih da har a ce aikin ya haura sama an yi ajiye masa cikin ladansa? Ko a mai tsaya ya ɓata lokacinsa a wannan yini? Sai fashe da kuka. Kaga kenan yana makansa ainihin mai hisabi. Sakamakon mai? Sakamakon tadabburi na ainihin na Qur'ani. Haka nan al-Imam Zurara bin Aufa yana karanta suratul Mudassir. Ya ayyuhal mudassir, bayan bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir fa idza nuqira fi an-naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir. Yazo fa idza nuqira fi an-naqur, sai yanke jike faɗi. Magana na yi na busa ƙaho a tada kiyama, sai jika kamar ma an riga an zo kan busa ƙaho, kawai sai yanke jike faɗi ya suma. Kamar ma kiyamar gata ta riga ta taho. Saboda me? Tsoron wannan yini mai matuƙar wahala, mai matuƙar muhimmanci. Tadabburin Qur'ani ya halarta masa kaman gashi nan ma an taho, kawai sai har ma yanke jike faɗi ya sume. Ah, ba ga bera ba, idan mage ya biyo shi a guje yana iya guduwa? Kaga bai iya guduwa ai. Saboda ya san mutuwa ne biyo shi. To tun kafin a ta diske shi ma riga kawai ya sallama. To kaga abin da har gare shi kenan, tadabburi na Qur'ani ya halarta masa da wannan. Yake suma ya faɗi. To shi yasa mu yawaita kanta Qur'ani a wannan mata mai albarka, kuma mu yawanta ainihin mai neman sanin ma'anoninsa ta hanyar ainihin halartar guraren tafsirai daban-daban da ake gabatarwa, ana karantar da mu ainihin ma'anoninsa shi Alƙur'ani mai girma ɗin. Kisa na ƙarshe da za mu tsaya kan wannan kisar ainihin Mutarrif bin Abdullah bin Shikhkhir. Wannan tabi'i babba wajen tadabburi na Alƙur'ani mai girma yana cewa iza ma janna alayya al-lailu astalqi ala firash. Dare in yayi sai in kishin gida kan shimfiɗa ta, ina tunani, ina nazari. Wa tasaffa alqur'ana ayatan aya, ina bibitan Qur'ani aya bayan aya, ina fahimta ma'anoninsa. Yace kuma sai in rinka bujiro da aiki na, in auna aiki na, wani irin aiki na yi. Sai ga ya zo ya kwanta yana tunani, sai ya so ya ainihin auna ayyukansa da ayyukan 'yan aljanna. Shin aikinsa ya dace da irin nasu don ya doge kan wannan, ko kuma ya kasa ga wannan don ya ƙara ƙaimi? Menene ayyukan 'yan aljanna?
Yace sai ga aya a gabana tana ce min innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lisa'ili mahrum. Yace kai, ya ce wannan aiki nasu ba ƙaramin aiki ba ne. Yace ni dai aiki na bai kai wannan matsayin ba. Ba sa baccin dare sai an kaɗan, ga sunan qiyamul laili, ga sadaka, ga kaza. Yace ina wannan sirga sun yi nisa, bari in samu wani aiki daban dai wata kila wanda bai kai wannan wahala ba, kilan ya zanto shi ma ainihin cikin ainihin ayyuka ne na ainihin wato ɗan aljanna. Yace bari nemo ta aya kuma. Sai kutsa gaba sai ga cewa ainihin daga cikin siffofin da Allah ya ambata na ainihin ɗan aljanna akwai faɗin Allah ta'ala amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Kai, ce to inda wannan shine fa ayyukan ɗan aljanna, mutum kullum da yana nan ainihin tsaye, shine tsaye, shine sujada, shine ruku'i, shine kaza, yana tsoron ainihin lahira, yana fatan ainihin kuɗayin samun lahira. Yace wannan aikin fa aiki ne mai wahalan gaske. Yace ni ban kai ga wannan aiki ba, bale in ce na shiga cikin jerin waɗannan. To tunda wannan ɓangaren na kafa shiga, to bari in auna ɗaya ɓangaren in gani na ‘yan wuta. In na ga aiki na daidai yake da nasu, to bari in sauri ainihin in dawo. Yace da na ɗau ma'auni na ‘yan wuta, sai na ga cewa ashe tambayar su ma aiki bai ci an shigar da su wuta, ma salakakum fi saqar, tambayar su ake, me kawo ku nan cikin wutan? Wani ansa suka bayar? Qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'a al-kha'idina wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Ba sa sallah, ba sa ciyarwa, kamar yadda ake so a yi cikin wannan wata mai albarka, ba sa yi. Suna shirme da bankaura da komai, asali ma suna ƙaryata tashin kiyama. Sai ga yaƙini ya zo musu a wannan hali, mutuwa kenan. Yace wannan abu shi ya kawo mu wannan guri, rashin sallah, rashin ciyarwa da kuma ainihin ƙaryatawa. Cika wannan in shine aikin ƴan wuta, ya ce haula'i qaumun sharr, ya ce ai wannan miyagun mutane ne. Yace haula'i mukazzibun wa lastu mukazziban, wayannan asali masu sun ƙaryata kiyama da kuma ainihin zancen Allah. Yace amma alhamdulillah ni ban ƙaryata kiyama ba, kuma ban ƙaryata maganar Allah ba, saboda haka bana ma cikin su. Bari in nemo wata aya kuma dai in samu mafita. Yace da na kutsa gaba sai na samu faɗin Allah tabaraka ta'ala wa ta'ala inda yake cewa wa akharuna tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'ah asa Allahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. To alhamdulillah na samu gurin da zan raba kenan. Akwai wasu sun yi raba daidai, suna da barna, suna da kuma daidai, ga alkhairi ga kuma ainihin laifuka. To dama ni ina ganin nake waɗancan sun tsere da alkhairi tsurarsa almuttaqina, ban ci musu ba. Wayannan kuma gabaki ɗaya sun kasa, sun kare ta ainihin maganar Allah, ci bana cikin su. Amma ga barna ga ayyuka alkhairi kaɗan kaɗan, to ina ga nan zan raba a nan guri. In ji Mutarrif bin Abdullah bin Shikhkhir. Me ka masa wannan tadabburi na Alqur'ani mai girma? Saboda haka yan uwa, a kasancewa lokaci ya ɗan ja, za mu takaita a nan insha Allah, ba dan ainihin karatun ya ƙare ba, amma dai a ƙarshe dai natijar abun shine yana daga cikin wato manya-manyan abubuwan da za mu tinkara a wannan wata mai albarka shine ainihin ba da himma ga karanta Alƙur'ani mai girma.
Abu na biyu kuma, mu yi ƙoƙarin ainihin jin ma'anonin Ƙur'ani ɗin. Kuma alhamdulillah gashi nan gurare barkace ga suna. Aka ce azumi ya shigo, to gurin tafsiri sai dai ka ce kawai kana jin gandan zuwa. Ko ba ka ba? Ba ka ce wa a'a ai duk garin nan ba inda ka tafi ba, a'a wannan kan babu shi. Ko ina gashi ana yi. Ka duba nan akwai, ka duba can akwai, ga sunan kowane masallaci ana yin sa. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dacewa. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon ganin wannan wata farkon sa lafiya. Kuma Allah ya kaddara ya sa muna cikin masu azumta wannan wata mai albarka. Kuma Allah ya nufe mu da ainihin dacewa da dukkan lada da ake bawa bayin Allah a wannan wata mai albarka. Kuma Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda ainihin za a ‘yanta su a cikin wannan wata mai albarka, insha Allah ta'ala.